Ita ce ayar da ake ce mata ayatul ifki, da ita da 'yan uwanta za su zo gaba ɗaya guda tara. Ayoyi 10 ne suka sauka akan magana ɗaya, kuma wannan maganar da ayoyin suka sauka akan matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, Aisha ummul mu'minina, uwar mu'mine, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta bayan ya aure Khadija, bayan ya aure Sauda. Ita ce matar manzon Allah ta uku. Khadija ba ta haɗa kishi da kowace mata ba har ta rasu, tana ita kaɗai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta yi wafati ya aure Sauda, bayan ta yi wafati sannan ya aure Aisha ummul mu'minin, sannan bayan wafatin ta ne ya aure Hafsa yar Umar dan Khattab, bayan ta ne matarsa ta biyar Zainab bintu Jahash, matarsa ta shida Hindu Ummu Salma kenan, matarsa ta bakwai kuma ita ce Zainab bintul Haris al-Hilali, sannan sai Juwairiya, sannan sai Ramlatu, sannan bayan Ramlatu sannan ya auri Safiyatu, bayan Safiyatu sannan ya auri Maimunatu, ita ce ta ƙarshe a matan manzon Allah, matarsa 11 kenan. To wannan ayoyin sun sauka ne a bisa abin da ya faru a Madina, wanda ba a taɓa samun wani abin da ya faru mai girma da ya ruɗa musulmai gaba ɗaya har da shugaban musulman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To da Allah ya tashi kuma jarabar musulmai muminai, sai ya sa da abin ya faru sai da aka yi wata ɗaya cir Allah bai saukar da wahayi ya ce komai ba akan abin. To dai tashi saukarwar shine saukar da ayoyi guda 10 suka sauka ga su, su ne wanda za mu karanta su gaba ɗaya yanzu. Amma kafin karanta su yana da kyau mu karanta tushen hadisin da ya zo da dalilin saukar ayoyin. Za mu karanta Bukhari. Saboda matsala ce da in aka ji ta sama-sama sai ya zama baka fita gaba ɗaya ba, gara ka ji kai ma irin abin da za ka ji. Duk hadisa da tarihi da yake zuwa cikin Alkur'ani ko hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amfaninsa gare mu muminai abin da ya faru na bakin ciki na wannan lokacin har yanzu kai ka ji damuwa, kai ma ka ji imaninka ya sa ka ji da kana nan irin damuwa da za ka ji kenan yanzu ma. Yadda ka ji ba daɗi idan abin da ba daɗin ne da sahabbai suka ji ba daɗi, kai ba ka ji ba daɗi ba, to ko lokacin kana nan ba za ka ji ba daɗin ba. Ko lokacin kana nan aka afkar abin ya afku, imaninka bai kai ka ji ba daɗin ba. In kuma za ka ji ba daɗin yadda za ka ji yanzu haka da kana can ma abin da za ka ji kenan da lokacin ka ne. Saboda haka ƙariyoyi irin waɗannan suna da kyau musulmai muminai su dinga ainihin karanta su da bibita su don su masu bita imanin irin mutanen baya. Hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari cikin kitabut tafsir, babin laula in sami'tu muku zannal mu'minin, haka ya buɗe wal mu'minat, haka ya buɗe babin da shi Bukhari. Bayan ya kawo sanadi ce hadisin daga Aisha radiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da za a karanta ne ya faru hina qala laha ahlul ifki ma qalu fabarra'aha Allah mimma qalu. Lokacin da waɗanda suka yi wa sayyidatuna Aisha kage suka yi mata kage, sai kuma Allah ya kuɓutar da ita daga abin da suka yi mata kage. Wa kullun haddathani ta'ifatan min al-hadisi wa ba'd hadisihim yusaddiqu ba'dan wa in kana ba'dhum aw alahu min ba'd alladhi haddathani Urwatu an Aisha anna Aisha radhiyallahu anha. Akwai riwayoyi da suka zo daban-daban na akan sanadin wannan hadisin. Yake cewa kowanne daga wanda yake marwaci ya rawaitar da ya zantar da ni da abin da zai zantar ɗin nan daga Urwa da shi da sauran shashin masu hadisi. Yake cewa Aisha radiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yakhruja aqra baina azwajihi. Manzo Allah ya kasance halinsa shine idan zai yi tafiya yana yin ƙuri'a a tsakanin matayensa. Idan ya ƙuri'a ya ce fa ayyatuhunna kharaja sahabuha kharaja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ahu. Duk wadda ƙuri'ar ta fito Ta ɗauki mai ci daga cikin ƙuri'ar da aka rubuta, shi kenan da ita manzan Allah zai tafiya. Wannan adalci ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka ake son masu gida su yi irin wannan adalci. Ya zama cewa idan akwai tafiya wadda kakan yi, to sai kai ƙuri'a, matan ka biyu ko uku, sai ka rubuta ɗaya tafiya, ɗaya zaman gida. Shikenan, in biyu ne, wadda ta ɗauko tafiya shikenan Allah ya yi da ita, wadda ta ɗauko ta ga zaman gida, Allah ya mata zama a gida. Shikenan, lafiya lau, ba wani abu, Allah ne bai ci da ita ba, ita ma kuma ta sani. To wannan shine daidai. In kuma tafiya ce tsararriya kake da ita, za ka yi tafiya sau huɗu a shekara, kana da mata huɗu, shikenan wannan ƙuri'a ta huta ba. Wannan karan za mu tafi da ke, wancan karan a tafi da ke, wancan karan wancan, wancan karan wancan, shikenan ba. Kaga shi ma wannan adalci ne. Amma ba cewa a zaɓi wata wadda ita kaɗai za a ta tafiya, sauran suna kallo, saboda kai kai ne wuka da nama, ba wanda zai iya magana. Wannan ba shi da kyau, da ƙoƙarin gyarawa, ba adalci ba ne. Shugaban halitta gashi yadda yake. Aisha ta ce yakan yi ƙuri'a tsakanin matayensa, duk wanda rabanta ya fito shikenan sai manzon Allah ya tafiya da ita. Qalat Aisha fa aqra bainana fi ghazwatin ghazaha, sai manzon Allah ya yi ƙuri'a a cikin wani yaƙi da zai tafi, an ce yaƙin Bani Mustaliq ne, shine wanda ake cewa Muraisi. Wannan yaƙi sai manzo Allah ya ƙuri'a, fa kharaja sahami, tace sai ya zama rabona ne ya fito cewa ni ce wanda na ɗauki mai tafiya din. Fa kharajtu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na fita tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba'da ma nazala al-hijab, bayan aya ta hijabi ta sauka. Fa ana uhmalu fi haudaji wa unzalu fihi, ni ana ɗauka ta cikin ainihin ɗakin doki na, shine darbuka, ɗakin da ake yi kuma a ɗora shi kan raƙumi ko kan doki, ya zama cewa kuma an ɗora mutum yana cikin ta, mace tana ciki, ba wanda yake sanin wace ce, saboda hijabi ta ya sauka, aya hijabi ta sauka. Ta ce ana ɗauka ta ɗora ni kan cikin haudaji na, ɗora ni kan abin hawa, a kuma saukar da ni a cikin sa. Fasirna, muka tafiya ta idza faraga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min gazwatihi, har sai da manzo Allah ya gama yaƙin sa, tilka wannan wanda ya tafi din, wa qafala ya dawo, wada nauna min almadinati qafilina, muka dawo muna masu kusantar Madina a bisa masu dawowa daga tafi daga yaki. Azana lailatan bir rahili, to bayan an kusanci Madina sai aka yi zango a wani daji. Da aka yi zango a daji, to an zango a daji kowa ya je abin da zai yi a sannan. To ya rage kamar sa'a ɗaya, awa ɗaya kenan ko awa 2, to sai a sa mai shele shele, to kowa fa ya kintsa, saura lokaci kaza kuma za a tafi, saboda kada wani ko yana bacci ko yana wani kaza, wanda yake bacci wani sai ta da shi, haka dai za a yi a kintsa. To azana bin rahil, sai manzo Allah ya ce a shela cewa za a tashi a tafi. Fa qumtu hina azanu bir rahil fa mashaitu hatta jawaztu jaysha. Lokacin da aka ce kowa ya kintsa za a tafi, sai na tafi, sai na je har na dan wuce inda jama'ar tamu take, na wato ta tafi wajen za ta biya buƙata, domin ana kintsawa mai bawali yayi duk mai yi abin da saboda za a yi tafiya kuma ba san inda za a tsaya ba, kai kuma ba ka tsaya ba, ga dabbobi ga menene a lokacin a daji. Ta ce sosai ta tafi ta wuce ainihin jama'a, ta tafi inda ta je ta biya bukatar ta. Ta ce falan ma qadaitu sha'ani, yayin da na gama sha'ani na, aqbaltu ila rahali, sai na dawo wurin jama'a ta, na fuskanto jama'a ta, ina mai dawowa wurin da jama'a suke. Fa idan iqidul li min jiz'i zifarin qadin qata, sai ga wani rataye na mai kala mai fari fari da baki baki, shine jiz. Azzifar kuma gari ne a Yaman, wato kiran Yaman, wani rataye na mai launi launi kiran Yaman. Zifar ɗin gari ne amma a Yaman. To sai wannan ratayen nawa kadin kada ashe ya yanke daga wuyana ya faɗi, mai yiwuwa a inda can naje na biya buƙatar tawa. Faltamastu iqidi wa habasa niftiga'uhu, sai na koma ina neman wannan abin wuyan nawa, sai neman sa ya tsare ni, wato na jinkiri. Wa aqbala ar-rahadu allazina kanu yarhaluna li fatamalu hawdaji farahaluhu, sai mutanen da suke ɗauke da ainihin darbuka ta dan ɗakin kan doki na, sai suka gabatowa shi ɗakin kan doki, zaton su ina ciki, sai suka ɗauke shi suka ɗora kan abin hawa. Farahaluhu ala ba'iri, suka ɗora shi kan ainihin raƙumina alladhi kuntu rakibtu, wanda na hau. Wahum yasibuna anni fihi, su suna tsammanin ina ciki. Kamar an tambaye ta, to a ce da mutum yana ciki da baya ciki a kasa ganewa tunda nauyin zai bambanta. Sai ta ce wa kana nisa'u in zaka khifafan, kamar ta baka amsa in ma kai wannan tambaya a ranka. Ta ce mutane mata a wannan lokacin falan falan ne, marasa nauyi ne.
Zaka kifafa lam yuthqilhunna laham, nama bai nauye su ba, ba su da kiba. Inna ma na'kulu al-ulqata min ad-dami, muna cin ai al-yasira, muna cin dan kaɗan abin da yake toshe yunwa kaɗai shi muke ci a lokacin da ana abinci, saboda babu yalwar abin ga halin da ake ciki ba ina nutsuwan ma abincin abinci. Falam yastankir alqawm khiffatal hawdaji, dan haka su mutanen sai su mutanen alqawm mutanen sai ya zama lan yastankir khiffatal hawdaj, ba su ji rashin nauyin abin ba, saboda dama nauyin ba mai wani yawa ba ne, darbuka ta fi ni nauyi, saboda haka nauyin darbuka sai suka ɗauka duk dai ana ciki. Ina rafa'u wa kuntu jariyatan hadithata sinni, kuma dama can tace bayan mata ma manyan ma ba su da nauyi, to ni kuma ƴar karama ce, shekaru na ba su da yawa. Fa ba asul jamala, sai suka zaburi da kumi ya tashi, sai ya tashi. Kuma bayan su sun tafi, fa wajadtu iqdi, sai na samu ainihin ratayena. Lokacin da take magana an ɗauka darbuka har an tafi, ba wai tana kallo aka tafi ba, a'a tana ba da labarin tana ta neman nan, to kuma can ga abin da yake faruwa, an ɗauki darbuka daga an kaza an kaza an ɗauke shi an tafi. Ita kuma bayan sun can sun tafi, ita kuma nan ta ga abin wayanta, me rage mata? Dawowa. Shi ke dafa wajen ta ikidi ba da mastamarral jaisu, sai na samu abin wayana bayan tuni mutane sun yi gaba sun yi nisa. Fajitu manazilahum wa laysa biha da'in wala mujibun, sai na zo wuraren da muka saukan nan, sai na ga ba mai kira ba ma mai ansa kira, sai da ƙagagin daji kawai. Fa ammamtu manzili, shikenan tunda da aka sauka kowa ga inda ya shimfiɗa sa, kowa ga inda ya shimfiɗa, sai na nufi ni inda shimfiɗa ta take, inda nake na yi shimfiɗa farko. Shikenan allazi kuntu fi wa zanantu annahum sayafqidunani fayarji'una ilayya. Na tafi sai na ce to watakila in aka yi wata saukar idan ba su ganni ba sa dawo su je su dawo nan inda nake, dama a nan aka rasa ni. Hankali da hikima kenan. Ba za ta ce ba bari yi sauri watakila ko kaza ko wani ya dawo, to kuma su sai su dawo wata tun da hanyar daji ce, ba wani hanya ce kwalta ba, bare a ce kwalta ɗaya ake bi, abu ta nan ne a zagaye wata bishiya abu ta nan. To yanzu suka dawo kuma ba su ganta wasu kuma ba garin neman nata. To amma ita ce bari in zauna inda dama suka san ni ina nan, in suka dawo sa same ni a wurin. Fa bayyana ana jalisatun, tsakanin ina nan zaune a fi manzili a wuri na, galabat ni aini fa nimtu, sai ne gadi ya ɗauke ni sai na bacci. To an nutsu da Allah, in ba wanda ya nutsu da Allah ba yanzu ko namiji ne ya yi bacci a wannan daji ka kwanta kai kadai, baka san wata halitta da za ta taho ba. To amma ina wanda ya nutsu da Allah wa yake tsoro? Sai Allah. To me yana kenan bacci? Yace fa namtu, sai na bacci. Wa kana Safwan ibn Mu'attal as-Sulami thumma Zakawani min wara'il jaysh, sai ya zama Safwan dan Mu'attal sahabi wanda ya je yaƙin Badar, ya je yaƙi yaƙi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kasance shi dama can a wannan saukar da aka yi wurin ba shi, kasance shi dama can a wannan saukar da aka yi wurin ba shi, a can ya tsaya ya yi hutawarsa kuma ya yi sannan ya tahowarsa, tunda ba ta ake dole sai an tafi tare ba. Dama sadauki, dama wanda yake ma sadauki dama baya gidan ma sai ya tafi da jama'a. To saboda haka ya tsaya ya hutawarsa. Fa'adlaja, sai ya yi tashin ƙarshen dare. Ta'arisi saukar farkon dare, wuri ka sauka don ka huta, irin kamar farko farkon dare wajen bayan sallar isha'i sai ka zauna wajen ƙarfe 3 sai ka yi ɗauki kuma ka taho, shi ne dulunji shi kuma. To sai ya yi wannan taho ƙarshen dare, fa asbaha inda manzili, sai asuba ta zo masa, sanda safiya za ta yi ya zo daidai inda nake. Farasawa da insanin na'imin, sai ya ga alamar mutum ne gashi, alamar inuwa ko jiki na mutum ne a nan wurin mai bacci. Amma fatani, sai ya yi wuri na, yana yin wuri na kuma na ji motsi, sai na farka na tashi na zauna. Fa Arafa ni, sai ya gane ni. Kamar an ce to ke Ummul mu'minina ba an saukar da hijabi ba, tunda an saukar da hijabi da ya aka yi sanki? Sai ta ce ai ra'ani wa kana yarani qabla al-hijabi, dama can kafin a saukar da ayar hijabi, sanda suna za su sabo za su shiga cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam su fito su gaida iyayen mu'minai, to ai ya santa. To ganin nata da yayi haka a lokacin kuma ita kadai ba tare da hijabi ba, sai ya gane ta. Fastaqastu distirja'ihi, ita ce sai na farka, to tana kwancen ne ma ya gane ta kafin ta farkan ma. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan istirja'in nasa da yayi sai farkar da ni, ina Arafa ne lokacin da ya gane ni. Fa khammartu wajhi, ina tashi sai na lulluɓe fuskata bi jilbabi da mayafina. Wallahi ma kallama ni kalimatan wala sami'tu minhu kalimatan ghayra istirja'ihi. Tace wallahi Daga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da na farka, ni kuma na rufe fuskata, bai ƙara cewa tak ba, ni kuma ce masa tak ba. Ta ce fa ana rahilatahu, sai durƙusar da raƙumansa, shi sai ya sauka. Wai waɗe ala yadaiha, shi kenan sai ya tankwashi hannayenta, ƙawahuwanta kenan. Farkin tuwani sai na hauta, sai na hau. Fanɗalaka ya ƙudu biyar rahila, sai ya tafi shi yana gaba yana janta yana ƙasa, ni kuma ina kan raƙumi. Hatta a tainar jaisha, har muka zo wa jama'a, muka riski jama'a, su kuma sun sauka a can gaba. Ba da ma nazalu, bayan sun sauka, bayan sun sauka mugiri na fi na harin zahira, suna masu saukan zafin rana. Idan ana tafiya rana ta zafi, to sai a sauka, sai ta yi dan gizganya ta abana inuwa ta fara samuwa, sannan a tafi. To sun yi irin wannan saukan na zafin rana fi na harin zahira, cikin wato tsakiyar garjin rana. Suna cikin wannan saukar sai suka hango gashi yana tahowa, gani akan kuma taguwa, kuma dama anan ana cewa ina nake. Hango ni ke da akwai tun a sannan munafukai daga ciki, musamman Abdullahi dan Salula, kamar yadda ta faɗa, ya ce fa halaka man halaka. Hangowa kenan sai wace a shikenan, munafukai suka jefa zargi tun wannan lokaci cewa wani abu kenan ya kasance da tare da ita da shi. Wa kana alladhi tawalla al-ifka Abdullahi ibn Ubay ibn Salula, wanda ya fara ɗaukar laifin kage ya fara jefa shi shine Abdullahi dan Ubay dan Salula, wanda za mu ana ce masa ra'sul munafiqina. Faqadamna al-madinata, Aisha tace sai muka gabato Madina a haka, na zo na shiga cikin ɗakin buƙata, muka ci gaba tahowa shikenan. Amma wannan abin da Aisha ta faɗa, ta ce fa halaka man halaka, aka fara jifa na, ita bata san an yi jifan ba sannan. Wannan yanzu tana ba da labari ne dan bayan an bata labari, amma sannan kawai ta tadda yan uwanta kawai shikenan, balla ta shiga godin da ba bata kawo wasu sun ce komai ba. Fashtakaitu, bayan mun dawo Madina sai rashin lafiya ta kama ni, hina qarabtu shahran, wata ɗaya, hina qarabtu madinata, yayin da na zo Madina, qadimtuha wato mushtakiya, na zo ina halin kasancewa ina mai kukan rashin lafiya. Rashin lafiya ta kama ni sai da ni wata a kwance. Wannan su yufiduna fi qawli ashabil ifki, amma ashe a can waje mutane suna ta kwarara a cikin, ana ta cewa ai kaji abin da ya faru, mutane suna ta kage kagen su. La ash'uru bi shay'in min zalika, ban san komai daga wannan ba. Wa huwa yaribuni fi waj'i anni la a'rifu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-lutfa alladhi kuntu ara minhu hina ashtaki. Amma wani abu na bani mamaki, yana bani kokanto, na rasa sababinsa kuma. Me shine? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ina rashin lafiya yana tausaya min, ina rausa samun, ina ganin irin yanda yake min. Amma wannan kwanciyar da rashin lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ban ga wannan tausayawa ba. Innama yadkhulu alayya rasulullahi sallama fa yusallimu thumma yaqulu kayfa tikum. Kawai annabi na zuwa ya sallama mu gaisa, sai ce da masu jiya da ce ya jikin nata, cikin sai ya fita. Summa ya sarki fa zaka allazi yaribuni, wannan shine ya dinga bani mamaki kamar da wani abu ko da ban san meye ba. Wala ash'ur bi sharri, ban san sharrin da ake watsawa ba. Hatta kharajtu ba'da ma naqihtu, har sai da bayan na dan murmure irin naqihtu, na tashi daga rashin lafiya irin ban tsaya ta ƙarfi bai samu waɗannan, amma na ji sauƙi. To bayan na yi wannan na tashi, fa kharajat ma'i Ummu Mistah kibal masani, sai na fita da Ummu Mistah muka yi wajen masane, can wani sarari ne inda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke biyan bukatarsa a wannan lokacin idan babu ban ɗakuna a cikin, kamar da za ta faɗa cikin hadisin, a cikin gidaje. Wa huwa mutabarrizuna, shine wurin da muke zuwa biyan buƙata. Wa kunna la nakhruju illa laylan ila laylin, ba ma fita zuwa biyan buƙata sai dare zuwa dare, ba da rana ba. Wa zalika qabla an nattakhidha al-kunf qariban min buyutina, wannan fa ya faru ne kafin mu samu ban ɗakuna kusa da ayi mana ban ɗakuna kusa da gidajenmu. Wa amruna amrul ard al-awwal, lamarin mu a wannan lokacin irin lamarin larabawan farko, fi tabarruzi kibarar ga'idi, cewa a fita can sarari a je a bayan gari, ba a yin sa a cikin gida. Fakunna na ta'azzabil kunufi, mun kasance muna cutuwa da zaman ban daki a cikin gida. An nattakhidha inda buyutina, cewa mu riƙe ta wurin gidan cikin gidajenmu. Fantalaqtu ana wa Ummu Mistah wa ibnatu Abi Ruhum fi Abdi Munafin.
Ibnatu Abi Ruhum ibn Abd Manaf, wa ummuha bintu Sakhar bin Amir, khalatu Abi Bakr Siddiq. Sai na tafi da ni da ita unnan Ummu Mistah ɗin, sai take faɗar 'yar Ruhum ɗan Abd Manaf, ita kuma mahaifiyarta 'yar Sakhar, Sakhar ɗan Amir, khala ce ga Abubakar Siddiq. Wa ibnuha Mistah ibnu Asasa, ɗanta shine wanda kuke ji ana cewa Mistah ɗan Asasa. Fa aqbaltu ana wa Ummu Mistah qibala baiti, sai muka dawo gida, na je na biya buƙata ta, dama ita ce ta tafi raka ni. Muna kan hanya shigowa gida, shikenan qad faragna, mun gama komai daga sha'anin mu. Fa asarat Ummi Mistah fi mir'iha, sai Ummi Mistah tana dab da za ta shigo gida sai ta yi tuntuɓe a cikin mayafinta, ka san babba mai mayafin su dama, to sai ta taka mayafinta sai tuntuɓe za ta faɗi. Fa qalat ta isa Mistah, ba abin da ya zo kalmar ta irin zaka faɗi ɗin nan, sai ta ce kai ce tirda Mistah, ɗanta kenan Mistah ɗin. Ita uwar Mistah ce, ita ce ta raka Aisha za ta faɗi, sai ta ce ɗana wa ɗana Mistah, tur da shi. Fa qultu laha bisa ma qulti, sai Aisha ta ce abin da ke faɗa ya munana ga ɗanki, atusbina rajulan shahida Badaran, ɗanki ba ya ji yaƙin Badar. Qalat ai hanta, sai kamar ta ce mata ke dai bari, wato hanta, wato kamar kai dai baka da sani kan abin da nake magana, ke dai kullum bari kawai, baki san me yake faruwa ba. Awalam tasma'i ma qala, baki ji abin da shi dan nawa yake faɗa ba ne? Qalat qultu wa ma qala, nace me yake faɗa ko me ya faɗa? Qalat fa akhbaratni bi qawli ahli al-ifk fazdattu maradan ala maradi. Tace sai ta bani labari da duk abin da ake faɗa a kaina na wannan kagen. Tace sai rashin lafiya, da ba dan murmurewa ta yi ba, tace sai na sake rashin lafiya kan wata rashin lafiya. Qalat falamma raja'tu ila baiti, yayin da na dawo ɗaki na, wa dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam ta'ani sallatu wa tawaye. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya da ta shigo ɗakin ta, manzon Allah ya shigo, ya zo ya sake yin sallama, yayi irin abin da yake ce kaifa tikum, ya jikin naki? Fa qultu a ta'zanu li an ati abawayya ya Rasulullah, zaka mi izini in je in gaida, in je gida, ina so in je wajen mahaifana. Wa ana hina idhin uridu an astayqina al-khabra, tace a wannan lokacin ko so nake in je in ji tabbas din labari, in tabbatar da abin da mahaifiyar Mistah ta gaya mu shi ake faɗa haka ne, min qibalihi ma, ta ɓangaren su. Qalat, tace fa azina li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa ji'tu abawayya, sai manzon Allah ya min izini sai na je wa mahaifana. Fa qultu li ummi, sai na fara magana da mahaifiyata, nace ya ummata ma ya tahaddathu nasu, tace ita ce ya baba na, me mutane suke magana ne, ya ake ciki, me ake ciki, mutane suna an gaya min maganganun da mutane suke, haka ne? Qalat ya bunayya hawwini alayki fa wallahi laqalla ma kanat imra'atun qat wadi'atan inda rajulin yuhibbuha wa laha dara'iru illa katharna alaiha. Sai mahaifiya ta ce sauƙaƙa wa kanki, lamari duka mai sauƙi ne, abinda duk kike ji in ma kin ji ana magana zai iya faruwa gare ki. Babu wata mace mai girman daraja kuma mai cikakkiyar sifa kamar ki, kuma tana da kishiyoyi, wani abu bai zagaya ba sai an daɗa masa gishiri. Saboda haka ki haƙuri, tana so ta kwantar mata da hankali ne kawai. Qalat fa qultu subhanallah. Shikenan dawo ba ta san so ta ji ana faɗa ba, ta ce ya tabbata kenan, tunda har mahaifinta sun gaya mata ana magana, magana ta tabbata. Ta ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Ubangiji. Wa laqad tahaddasa an-nasu bi hadha, yanzu jama'a suna magana wannan abin da ake magana. Qalat fa bakaitu tilka laylata hatta asbatu la yaqaw li damu. Tace wallahi na dinga kuka tsawon wannan daren har sai da ya zama bayan abin dam'un, hawaye baya yankewa daga cikin abu, wannan na tafiya wannan na tahowa. Wala aktahilu bi nawmi, ban yi kulli da bacci ba tun daga wannan lokacin, hatta asbahtu abki, sai da na waye gari ina kuka. Fada a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib wa Usama bin Zaid radiyallahu anhuma, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana cikin hali na damuwa ga abubuwa yana ji, shi ba a ce masa komai ba daga Allah. Sai ya kira Ali dan Abi Talib da Usama hina talbasal wahayi, lokacin da wahayi ya jinkiri Bai sauka ba. Yasta'miruhu ma fi firaqi ahlihi, yana neman shawararsa akan zai rabu da iyalinsa. Sai ta ce firaqi ahlihi, bai ko ta zai rabu da ni, sai ta ce firaqi ahlihi. Qalat fa amma Usama ibn Zaid fa ashara ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam billadhi ya'lamu min bara'ati ahlihi. Amma Usama dan Zaid da manzo Allah ya karanta masa ga abin da jama'a suke faɗa, ga abin da ya faru, sai ya ce to ni ina ganin babu abin da ya tabbata a cikin wannan magana sai ƙarya. Ummu na Aisha kubutacciya ce daga wannan abu. Wa billazi ya'lamu lahum fi nafsihi min alwudd, da kuma abin da ya sani ga iyalin gidan manzan Allah a ransa na daga ƙauna, ya ce ba abin da zai faru, ba abin da ya faru da alama, daga ingantacciya alama. Fa qala ya rasulullah, to fa qala ya rasulullah ahlaka wa ma na'lamu illa khairan. Ta ce wallahi ya rasulullah muna tsarkake ahalinka, an shafa fili ne, muqaddisu ahlaka, muna tsarkake ahalinka daga dukkan aibin abu, wato babu wani aibi da muke zaton da zai iya faruwa, tunda wannan ba abu ne da aka ce gashi an kama shi ya samu an san shi ba, babu abin da muka sani daga ahalin gidanka sai alkhairi. Wa amma Ali ibn Abi Talib, tace amma Ali dan Abi Talib da manzo Allah ya karanta masa wannan, fa qala ya rasulullah, sai ya ce ya annabin Allah, lam yudayyiqillahu alayka wan nisa'u siwaha kathirun. Allah bai kuntata maka ba ya rasulullahi, mata kuma ba ita ba suna da yawa. Anan Aliyu shi ma ba ca ya rabu da ita ba, dan ca ta yi an sannan annabi shawara yake yi na ya rabu da ita da su, to bai ce ya rabu da ita ba Aliyu. Mata da yawa dai ka iya ƙara wasu kawai ko ka auri wata. Kuma sannan dai ala ayyi halin Aliyu shi kuma ana abin da ya kalla annabin ya kalla da halin da manzon Allah yake ciki da damuwa. To damuwar sai yake ganin idan annabi sallallahu alaihi wasallam ko rabuwar ya da ita to shi ya fita daga damuwa. To shi ko in abu ya zama ya girmama to mafi girman ake kallo. To Aliyu abin da ya tafi kenan. To shikenan ban ga wajen ba. Sai amma duk da haka Aliyu sai ya ce masa, amma duk da haka ba wannan ce shawara ta abun bi ba. Wa in tas'alil jariyata tasduqka, idan ka tambayi kuyangarka Barira ta gasgata ka a cikin abin, ta yi maka gaskiya cikin abin da za ta gaya maka. Ita kuma ta yi shahara da gaskiya dama Barira, ita kuma ba abin da ake yi ba tana gewaye da shi ba. Qalat fa da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Barirata, tace sai manzon Allah ya kira Barira, fa qala ai Bariratu hal ra'aiti min shay'in yuribuki, kin ga wani abu da yake baki alamar cewa Aisha wannan abin zai iya faruwa gare ta? Kafin a je wancan duk mai alamar zai wani abu ba lokaci ɗaya yake yin shi ba. Shine to ke kin ga alamar wani abu, to a duba fa ita ta shahara da gaskiya kuma mai tambayar ta annabi ne, inda wani abu za ta ɓoye ba za ta ɓoye ba. Qalat Bariratu, Barira ta ce la wallazi ba asaka bil haqi, ban san kowa ba ya kai dan ina mai rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya. In ra'aitu alaiha amran aghmisuhu alaiha aksara min annaha jariyatu hadithatu sinni tanamu an ajini ahliha fatati ta dajinu fata akuluhu. Ta ce gaskiya idan da akwai abin da yake nake ganin aibi ne a wajen Aisha sai guda ɗaya, shi ko cewa shine idan ta dama gari na farko ga ta ita mai ƙananan shekaru ce, in ta dama gari maimakon a je a tura a gurasar sai kuma kawai ta bacci a gindin garin har dabbobi su ci. Inda ma wani aibi wannan ne. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasta'azara yawma izin, manzon Allah sai ya gama nutsuwa cewa a ransa cewa babu komai. Sai manzon Allah sai ya tashi sai ya hau minbari. Fasta'azara yawma izin min Abdullahi bin Ubay bin Salula, sai ya nemi riƙon hanzari daga Abdullahi dan Ubay dan Salula, saboda shine farkon wanda ya fara cewa ga abin da ya faru. Ne tsaye da hanzari cewa to zan zartar da hukunci a kansa, kunin hanzari shine itizari din. To faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minbari, manzo Allah sai ya ce a lokacin yana kan minbari, ya ma'asharal muslimina, ya ku dukkanin musulmi, man ya'zurni min rajulin qad balagani azahu fi ahli baiti, waye zai riƙan mun uzuri Daga wani abu da zan aikata ga wani mutum wanda cutarsa ta kai matuƙa wurin ahalin gidana. Fa wallahi ma alimtu ala ahli illa khairan, wallahi ban san komai ba dangane da iyalina sai alheri. Magana manzo Allah ce ke wannan shaida wannan ta gama.